Kwankwaso ya tabbatar, Abba ya tabbatar sun tafi. Duk wani babba ya san sun tafi. 'Yan jagaliya da 'yan baki da kunu suka bari a cikin bala'i.
Ga jawabin shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta Kano da yake cewa fa ko gezau.
To, shi Muhuyi Rimin Gado, Allah ya tona asirinsa. Dama na yi program a kansa a baya, kuma da awata shine babu yadda za a yi ɓarawo ya zo ya ce zai kama ɓarawo. Kai ɓarawo, ana zargin ka da sata, kuma ka zo kana cewa da wani ɓarawo. An kai shi ƙara, ya karɓi court order, baka da yadda za ka yi. Amma code of conduct, ita wadda ake cewa watan hukumar kula da ɗa'an ma'aikata, ita wannan baka da wani court order za ka karɓa a kanta, domin tana da hurumi. Ta maka Muhi ƙara a kotu, an karɓi belinsa. Amma cikin abin da ake zargin Muhi, inda na san cewa yana da jahilci, ya zama jahili, lauyan da kuma wanda suke bayi shawara lauyoyinsu, watan ban taɓa ganin daƙiƙanci irin wannan ba. Yanzu Muhi shekara 4 da ta wuce yana kan kujera wadda Ganduje ya naɗa shi. Aka samu matsala, aka dakatar da shi, aka kore shi, aka ce a yi bincike. Aka yi bincike akan zarge-zarge. Ɗaya daga cikin zargin nan da ake, an ba shi kuɗi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi naira miliyan 79, zai yi wa ciyamomi da kansiloli seminar akan cin hanci da rashawa. Aka ɗebi 'yan kaɗan daga ciki, ina jin bai fi miliyan 5 ba ko 6, aka fara da ciyamomi su 44. To masu yawan wanda kuɗin a kansu ne, kansiloli da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, a nan kuɗin ike gaba ɗaya kusan 75. To wannan tana ɗaya daga cikin wadda hukumar ɗa'a a cikin charges ɗin da ake masa da wannan a ciki. To bayan ya sauka, aka naɗa wani shugaban anti-corruption, aka yi bincike, wayannan kuɗaɗe da aka bashi da seminar da iya wannan, ya cinye wayannan kuɗaɗen, bai bar ko kwabo ba. Rahoto yana nan, an buga shi, an ba ma Abba Gida Gida, duk sun ga rahoton na anti-corruption, an ma saka shi a yanar gizo, kowa ya gani. Amma saboda ɓacewar basira da jahilci da daƙiƙanci, wai sai ga Muhuyi Rimin Gado ya rubuta takarda ma'aikatar ƙananan hukumomi, ina da kwafin takarda, wai COVID-19 ce ta hana shi yin wannan seminar, shi yasa bai ba, amma yanzu yana so zai dawo ya yi wannan aikin a yanzu. To tambaye ga Muhi ga kuma mutanen Kano da kuma raina hankalin mutane da ake so a yi, shin ya manta cewar ya bar gurin ko ba wannan kuɗi a cikin account? A'a, yanzu ya yadda ya ɗauki wannan kuɗin, ta yaya zai dawo da su isaka a cikin account ɗin gwamnati a yanzu, domin bai basu a handing over ba, an fito da duk record babu su? Yaya zai zuba su zai yi a cikin asusun gwamnati bayan sanda ya sauka babu komai, ya dawo da su yanzu kuma izo ya ce zai bincika? To wannan gaskiya na ji daɗi, na yarda cewar Abba Gida Gida da Kwankwaso sun tafi, domin da ba su tafi ba, Muhi ba zai wannan abun ba. Amma muna zuba ido, muna sa ido mu gani. Wannan yanzu zai tara mutane yi musu seminar. To za mu ga ta inda ya samo kuɗin. A nan ma'aikatar za a sake fito da wasu kuɗin? A'a, na daɗin zai sake dawowa da su ya zuba a cikin account, domin dai akwai banki, akwai record, kuma mutanen nan suna nan, za mu zo mu gani. Amma dai mun gode Allah, Allah ne ya faɗa, duk wanda ka kyautata masa da ka baya izo ice zai ci ma mutunci kuma ito ka, Allah ne zai tare ma faɗan. Allah ya taimake ka. Mu ɗin nan ma ba mu tsira ba. Ya zo ya san ka'ida, ya yi wannan abun, an bashi motoci, ba abin da ba a bashi ba, an bashi kwangila, ya cinye kuɗaɗen, bai yi ba, ya yi duk abin da ya yi, amma ya fito gidan rediyo ya riƙa nuna cewa gwamnatin Ganduje da mutanensa su ne barayi. Wannan babban kuskure ya yi. Kuma ga inda aka zo aka yi badakala, Kwankwaso ya yi badakala, ya ɗebi motoci, ya bi duk ƙa'idojin da aka bi irin namu, amma ya kasa zuwa ya kamo kayan Kwankwaso. To wannan mutumin kaga ba mutumin ne na kirki ba. Amma dai mun gode Allah. Allah, Januware za mu zo, Gawuna zai zo, za a bincika, za mu ga yadda ya dawo da wannan kuɗi da kuma inda ya kirawo mutanen ya bada seminar. Shi ma ba za mu yi irin tasu ba.
Za a bi a hankali a fito da rahoto a sake nuna mutanen duniya cewa gashi, kaga zargin da ake masa, gashi ya tabbatar da abin da ya faru, domin ya zo ya sake cewa zai yi wannan seminar saboda COVID-19. Ga kuma takardar da ya rubuta daga ofis ɗinsa, ga kuma kowa ya san an kore shi, kuma an yi bincike an fito da rahoto babu kuɗin. Wannan shine abin da yake akwai.